Ka duba ka ga halin da muke ciki, yunwa ta ishe mu a rayuwa, har ƙanzo gashi har shi muke ci a rayuwar mu.
Muna cikin matsala don saboda da ana ci su uku a rana, ya gangaro ana ci su biyu wata, yanzu kuma ma a cikin halin da muke ana ma ci su ɗaya ne.
Masu kallo da saurare, kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahotanni daban-daban musamman game da yadda al'umma ke kuka na tsadar rayuwa tare da yadda farashin abinci ke ci gaba da hauhawa. To a wannan karan ma mun zanta da wasu daga cikin matan aure waɗanda suka koka musamman game da yadda halin rayuwa ke kasancewa. A cewar ɗaya daga cikinsu, a sakamakon yadda farashin abincin ke ci gaba da hauhawa, an kai wani mataki da suke siyan ƙanzo sannan su dafa su ci tare da iyalinsu. Kaico, ga yadda muka zanta da waɗannan matan aure.
Malama Maryam, wallahi ni dai abin da zan faɗa a cikin wannan tsadar rayuwa, ka duba ka ga halin da muke ciki, yunwa ta ishe mu a rayuwa, har ƙanzo gashi har shi muke ci a rayuwar mu gashi, ba mu ba ba 'ya'ya ba a wannan rayuwa mun rasa yadda za mu yi da wannan gwamnati.
Wannan ƙanzon abin shine kike ci?
Shi ne gashi, wallahi mu zo mu aune shi loka ɗaya 500 600 haka muke aune shi, mu zo mu daka shi mu ci da mu da yara wani zuba.
Shi ƙanzon?
Shi ƙanzon kwa gashi.
A ina kuke samun shi?
Wallahi muna samun shi gidan wata mata ne da take tuwo, mu je mu yi mata aikin tuwon, muka yi mata aiki sai mu sai ƙanzon gashi mu je mu dinga daka da yara mu dace.
To amma yanzu ana samu a ci sau uku kamar yadda kullum ake ci?
Eh to ina fa ake samu sau uku, in dai ka samu ka ci sau biyu ma da ƙyar ne samun sau biyun za ka ci shi, wani zubin ma sau ɗaya ne za a ci.
To yanzu kullum ƙanzon nan kuke ci baiwa Allah?
Wallahi wani zubin daga ƙanzon dai sai dai mu haɗa da ɗan gari shinkafa, wannan sai ta zaɓi uban gidanta, sai masu kuɗi su suke cin ta, mu ba ma samun ta.
Yanzu yaran ki nawa?
Yara na bakwai.
To kuma duk da ƙanzon nan kike ci da su?
Ai duk da shi muke ci da su. Na sana'a shi ba ta mai ƙarfi ba ce yake yin ta. Kira na dan Allah dan Annabi, gwamnati dan Allah dan Annabi ta duba tsadar rayuwar nan mu da ake cikin ta na komai da komai, muna fatan Allah ya sauƙaƙa mana ita, Allah ya sauƙaƙa mana a sako mana da komai. Mu mu je mu nemi kuɗin mu, ba mu ce ma su taimaka mana ba, a ban mana komai a sauƙaƙa mana shi mu nema da ƙarfin mu mu dinga yi wa kanmu abu.
To suna na Ruƙayyatu Husaini daga nan unguwar Shanu. Muna cikin matsala don saboda da ana ci su uku a rana, ya gangaro ana ci su biyu wata, yanzu kuma ma a cikin halin da muke ana ma ci su ɗaya ne. Ga mu nan da 'ya'ya da kyar muke ciyar da su, yara ba makaranta ba lafiya, muna ta famar rayuwa, muna cikin tsadar rayuwa kan. Sai dai Ubangiji Allah ya kawo masu hitar da mu, Allah ya hitar da mu. Ba a samu kuɗin ba ai ba a saya tukunna, yana tsada kamun a samu kuɗin a siya shine.
Ina nufin kuɗin na da wahala ga abinci kuma
samun kuɗin yana da wahala kuma ga abincin yana da tsada.
Ga abincin yana To yaya rayuwar 'ya'yanku yake wakana?
Ƙwarai. To gashi nan dai sai abin da Allah ya yi. Sai abin da Allah ya yi. Muna neman mafita. Muna neman mafita.
To amma gwamnati kina ganin ta san halin da al'umma kuke ciki kuwa, musamman yadda tsadan kayan abincin nan ya taɓa al'umma?
Za mu ce suna kallon mu mana, tunda dai muna tare da su, mu suka kira mu muka zaɓe su, suna mulkan mu. To yanzu aiko za mu ce sun san da mu sun ƙyale mu ne. Tabbas gwamnati ta san da mu ta ƙyale mu ne. Ta bar mu a cikin mummunan yanayi.
Amma menene gaskiyar magana da aka ce da dama yanzu mutane sun fara kamuwa da rashin lafiya sakamakon rashin kyakkyawan abinci da suke samu don tsadan abinci?
Shine din ai, to ai da gwamnati ta sa hannu ta kula, ai da haka bata samu ba. To rashin taimakawa sa hannun gwamnatin shi yasa aka shiga cikin wani mummunan yanayi.
Amma gwamnatin nan ta yi ƙoƙari inda ta buɗe abinci kwastam na sai da shi a sauƙi da wasu a wasu jihohin na Najeriya, bai zo muku ba ne?
A'a, bai zo mana ba. Mu nan har yanzu ba abin da ya zo mana.
To daga bisani kuma mun ji ta bakin ɗaya daga cikin mai sana'ar sayar da abinci wanda a nata ɓangaren ta shaida wa shirin Gari Ya Waye wani matsanancin hali da masu sana'ar sayar da abinci ke ciki da yadda sana'ar ke ƙoƙarin gagararsu a sakamakon tsadan kayan abinci.
Hadiza, mai tuwo, gaskiya kayan abinci sun yi tsada, magi, gishiri, shinkafa, man gyaɗa ina sayan jarka toki ₦57,000, ina sayan ƙarama ₦11,500, magi 1,100, shinkafa kuma 2,200. Kuma sannan sai a ce wai kayan talaka shine zai karye da dawa da masara.
Amma kuma ba a faɗi na waje da ake shigo da su ba, amma sai talaka shi aka raina. Kuma taki a je a saye shi ₦32,000, 30,000, a ce kuma wai kayan talaka shi ne abu, saboda talaka shi ba shi da gata. To wai Allah ne gatan shi. Wallahi tallahi duk 'yan kasuwa idan ba su canza tsarin su ba, wallahi ba za a taɓa ganin ci gaba ba, saboda mai gobe idan ka je ka so kaya, jibi kuma za ka ji abin da za a faɗa.
Amma ya kuke yi da masu siyan abinci? Ya yanayin kasuwancin naku a yanzu da da? Mutane na samun kuɗin da suke siya koko suna kokawa? Ya kuke yi?
Gaskiya suna kokawa, gaskiya suna kokawa, ba kuɗi gaskiya hannun mutane. Gurin talaka babu kuɗi, amma gurin mai kuɗi akwai kuɗi, amma talaka wallahi talaka yana cikin wani yanayi, sai dai Ubangiji Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ka sa mu fi ƙarfin abin da ya fi ƙarfin mu.
Amma me gaskiyar magana da aka ce da dama daga cikin masu sana'ar abinci a wannan lokacin da dama suna nema su karye sakamakon bashi da ake ci?
Wuce wai ana cikin halin cikin kunci, wasu ma sun daina sana'a. Banda mu jajirtattun da ake zagi a zo a sayi abincin, idan ka ce a baka kuɗi har a zage ka.
Yanzu al'umman nan ya kuke karewa da kwastomomi masu siyan abinci?
Wallahi kwastomomi gaskiya sai dai haƙuri, ana cikin kunci. Wani zai zo da 500 ɗin shida, wani yanzu 200, wani ma 200 babu da zai zo ya saya. In ka kwana biyu ma baka gan shi ba, za ka ce wani zai ce Hadiza kin san yanayin rayuwar ƙasa, sai haƙuri. Ce mu ga azumi zai shigo, a ce wannan siga ₦77,000 har 80 siga, me ake da wannan bala'i?
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke da hannu da tsaki na ganin an sauƙaƙa wa al'umma za su yi wa Allah a sauƙaƙa domin al'umman su fita daga irin wannan hali da ake ciki. Abdullahi Musa Sogiji.
Garaɓasa sauƙi rababatan kar kyauta alfarmar watan Ramadan.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'ummur Textile Limited don samun yaduka kala-kala. Akwai yadin Kansilo, President, Chairman, Giza da kuma Amtex.
Kashmir, Irish, Stock, Domino, Monza, Minister, William Max, Senator, ga Seven Stars, kai wani kayan sai kun zo da kanku. Dan Abba kuwa na 1300 a duk garin Kaduna. Al'umur Textile Limited ne kawai za ku iya samun sa a ƙasa da 800 a yadi ɗaya.
Sun tanadi ɗinkakkun kaya domin sauƙi ga abokanan hulɗarsu.
Domin gabatar da wannan garaɓasa, katafaren shago suka buɗe na Al'umur Textile Limited da ke namba 12 AHA Plaza da kawo ta gidan man Shema, Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko kuma a babban hedikwatar su da ke lamba 2 gidan Yadi, kasuwar Bacci, Kaduna. Haka kuma akwai wani shagon nasu a lamba 12 AHA Plaza da ke Chawayar Tudun Wada, Kaduna. AHA Plaza 2 akwai shagon Al'umur Textile Limited da ke namba A18 da kuma A19 duk a Chawayar Tudun Wada, Kaduna, ko shago mai lamba B38 a AAM Neighborhood Center da ke lamba 2 Kashim Ibrahim Junction, Unguwar Kaduna, ko kuma ku garzaya shagunansu da ke lamba 009 da kuma 011 a jerin shagunan da ke Aminu Street, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna.
Na tuno reshen su da ke namba 314 Imam Plaza da ke Chawai Road, Aminu Street, kasuwan Barci, Kaduna.
Wannan garaɓasa za a fara ta ne daga ranar 1 ga watan Maris zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wannan dama ce ga 'yan sari da masu saya ɗaiɗai. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07026200402
Ko a 08034445130.
Ko 07065354816. Al'umur Textile Limited, sauƙaƙawa al'umma shine abin alfaharinmu.